Mace mai ciki, ko da ke mai jego ta ce, ita ce mai shayarwa kenan ko? Sai ta ga gaskiya in ta yi azumin nan ɗanta zai wahala, ruwan nonon zai janye, ya kasa samun abin da zai sha. To shine wa alal ladina yutiqunahu fidya. Ko kuma je ka ciki take da shi, in ta yi azumin nan gaskiya ɗan za ta wahala, ɗan zai jikata a ciki. Ala kulli halin waɗannan an yadda su sha. To amma menene hukunci? Fatawa ce guda huɗu. Fatawa ta farko na cewa za ta rama kuma za ta ciyar. Na farko kenan. Na biyu, ba rama ba ciyarwa. Fatawa ta uku, wanda ka san fatawa ce mai rauni, wannan ba ta da mahalli ko shakka ba. Fatawa ta uku, za ta rama ne kawai. Ta rama wannan kwanakin ba ciyarwa. Fatawa ta huɗu, za ta ciyar ne duk lokacin da aka sha ruwa ta ba mutum abinci ɗaya. Ba ta buƙata kuma ta rama nan gaba misali. Na koro muku waɗannan fatawoyin, mutum zai ɗauki wanda yake so ciki, amma mu wanda muka fi gamsuwa, duk wanda take mai ciki in tsakaninta da Allah ba za ta iya azumin nan ba, ko shadda nonon nan ba za ta iya ba, akwai wato wahala sosai, to ta sha azumin, duk lokacin da aka sha ruwa sai ta ba da abinci, ba za ta rama ba. Idan kuma ta jera kwanaki da dama ba ta ainihin yi wannan ɗin ba, to ana bin ta basussukan abinci na adadin kwanakin da ta sha, ta tara almajirai ta ba su gwargwadon kwanakin da ta shanye. Wannan shine mafita akan wannan. Allah ya sa an fahimta da kyau. Allahu a'lam.